Alarama, dole uwan naki.
Na'am.
Wato ka san daga cikin tambayoyin nan guda 100 kenan yanzu kaga sun yarda da 99, kwara ɗayan nan ce suke ta kai kawo akan ta zancen adadin watanni. To shi yasa nake son in sa guduma in masu bugu ɗaya kan ita wannan kwara amsa ɗaya.
Gaskiya ne.
Yau ba maganar mangara ba ce, guduma ce.
Na'am.
Za a sa.
Gaskiya ne.
Ka san wato ko jarabawa ce aka yi, sai aka ce cikin 100 ka ci 99. Ka ci wannan jarabawa, ka ci wannan jarabawa ko baka ci ba?
Jarabawa ta kammala.
To ni kwara ɗayan nan ma da suka nuna ban ci ta ba, itan kaɗai nake so in sa guduma, dole sai sun yadda cewa akwai ta. Ka san abin da su suke tsammani? Wai sun yi tsammanin cikin hadisi an lissafa adadin watanni Almuharram, Safar har zuwa guda 12 nan. Kuma wallahi tallahi babu a hadisi. A hadisi kwara takwas kawai aka faɗi, babu guda huɗu.
La ilaha illallah.
Duk hadisin duniya ba wani hadisi da ya gaya maka adadin watannin nan, ya ce ma ya lissafo su, ya ce ma guda 12 ne. Takwas kawai aka faɗi, ba a faɗi guda huɗu ba. Idan yanzu Ƙur'ani ya ma kaɗan, ba za ka yi aiki da shi ba saboda ya ma laifi, ba sunan Almuharram, Safar, to shi ma dole sai ka aje hadisi ka ba aiki da shi, don shi ma ba guda hudun nan.
Gaskiya ne.
Bari mu shiga cikin maganganun. Ina so in maido tambaye ne yadda suka tsara ta. Saurara ka ji, alaramma. Ka san aye ma ai da suka zo karanta tambaye, ai rusa tambaye, rusa aye suka yi ko?
Akwai tsallake.
Jiya mun sa wanda suka yi tsallaken baki 13. Bari mu ƙara jinta.
Tauba. Allah ce inna iddata shuhuri inda Allahi.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض.
Aha.
يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم.
Yayi.
فلا تظلموا فيهن أنفسكم.
Bayan haka.
وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين.
Dan kala ka ga tambaya ta biyar.
To tambaya ta biyar ɗin ita ce suke ta takoki, sun yarda da guda 99. Don haka yanzu kwara ɗayan nan na ce ma shi yasa zan sa guduma. Ka san shi mai aunaka aunaka, na gaya ma makaranci ne na gaske, har gasa ya taɓa ciwa.
Gaskiya ne.
Kawai yawon maula shi ya cinye mai tilawa yanzu. Shi yasa tilawa ta lalace. Kuma wannan karatun, don Allah duk abin da muka sa nasu bayan nan, ina so ku je shafin su can na ƙungiya ku sauraro ku ji, dan na san yana da rashin tsoron Allah, yana cewa an datse mai abu. To ina son ba nan ba, duk abin da muka kunna nasu, ku bar nan ku riƙa shiga shafin su na ƙungiya ku ji irin tsallaken da kuma duk wata katobara da suka yi. Ina fata an gane. Kuma ni ina roƙon Baba na Jos, don Allah ya yi afuwa, ya yi haƙuri, ya turo masu karantarwa su karantar da su, don suna kunyatar da su, tunda duka suna ɗaya suke ansawa, sunan ƙungiya ɗaya ne.
Ƙwarai kuwa.
To kuma ya gashi yanzu su taron jahilai ne. Dai uban daba ne malami ko kuma ji daɗin uban daba. To yanzu kaga tunda suna ɗaya kuke ansa, wallahi suna kunyata ku, don duk sanda suka tafka ɓanna ko suka tafka wata muguwar maula, ana tsammanin duk ku ne, tunda suna ɗaya ake faɗi.
Haka.
To Baba na Jos, afuwa za ka yi masu, ka mai da komi ba komi ba, ka turo wanda za su karantar da su. In kuma suka nuna ba za su yi karatu ba, to lallai su canza suna, don suna bata muku suna. To bari ka ji yadda ya gina ita tambaya, alaramma. Bari ka ji yadda ya tsara ta. Ya tsammanin cewa cikin hadisi akwai wai sunan watannin nan guda 12, ya ɗauka haka ne, bai san cewa a hadisi akwai kwara huɗu da babu su duk hadisin duniya. Bari ka ji.
Kenan ina aka samo wayannan watanni guda 12? A sunna, a hadisi ne aka san waɗannan watanni guda nawa? Guda 12. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Arfa, annabi ne ya faɗa, a hadisi aka samu. Amma sai Allah ya ce a cikin littafin sa ne, tunda annabin sa ne ya faɗa a hadisi, to maganar cikin littafin shi take. Kenan idan annabi ya faɗi magana, dole ka yadda wannan magana ta Allah ce, ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne da ra'ayin shi ba.
Ai jero hadisin zaka kaga babu. Hadisi ya faɗi Watanni wasu wurare ya faɗi can, ya faɗi can, amma kam in ka tattara na hadisan gaba ɗaya, ƙwara takwas kawai ya faɗi. Ba ƙwara hudun nan duk hadisin da ka sani daga yau dai in shi ma hadisin ka ba aiki da shi, ya ma laifi, kamar da Qur'ani ya mai laifi bai ambaci su al-Muharram, Safar ba. Wanda babu su a hadisi, Allah ma saurara ka ji. Farko Rabiul Awwal, babu shi a hadisi. Rabi'u Sani, babu shi a hadisi. Jumadal Ula, babu shi a hadisi. Jumadal Thaniya, babu shi a hadisi kwata-kwata.
Guda huɗu.
Guda huɗu. Kasan Rabi'ul, shi wannan Rabi'u muzakkar ne, Jumada kuma mu'annas ne wajen karantawa, a kiyaye. Don haka waɗannan guda hudun kwata-kwata hadisi bai amfane su ba. Saboda haka ina so ka lura da Qur'ani. Shi Qur'ani dama lissahi ya ce maka, ba suna ba. Ce maka yi inna iddata shuhuri inda Allahi.
Ƙwarai kuwa.
Iddata, ba inna asma'al ma'a shuhuri ba.
Ƙwarai kuwa.
Da ya ce inna asma'a shuhuri sai ka ce sunaye, amma shi kilga Allah ya ce maka. To yanzu abin da ke gabanka, yaushe aka yi watannin nan? Sai aka ce yau ma khalaqa samawati wal arda, tun ran da Allah ya halicci samman bakwai da ƙasan bakwai. Kenan sun riga Qur'ani zuwa.
Sun riga Qur'ani zuwa.
Tun sadda Annabi ya zo yake rayuwa, kun ce sai da ya kai shekara 40 aka yi masa wahayi. Ai Larabawa suna da sunan watannin su. Haka mu ma yau Hausawa muna da sunan watanni.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu in ka zo muna da watan Shara. Muna da watan Cika Ciki. Balarabe sai mun mai bayani bai san ma'anar shi ba.
Bai sani ba.
In ka zo ka tudda mu Fulani muna da Jawjangel. Da haka kai ma ba za ka gane shi ba sai in muka bayani. Jawjangel cikin shi ne muke ma yanzu. Shine watan Jawjangel wannan da muke, wanda daga shi sai na Ramadan. Kenan ashe watannin kafin Qur'ani ya zo dama suna da sunan su. To sai ya zama Allah ya karya ku cikin hadisin sam wannan watannin huɗu ba a ambace su ba, kawai an ambaci guda takwas ne kawai. To amma sai Allah ya gaya maka an yi abin yawma khalaqa samawati wal arda, kenan an yi gudan rana da wata ne dan ku yi lissahi, li ta'lamu adada sinina Wal hisaba, dan ku san kididdigar shekaru, wal hisaba da lissafi.
wal hisaba.
Ga nan yanzu ba wai maganar watanni ba, har ka'idoji gare mu gashi nan, akwai sakan, akwai ƙiƙa, akwai daƙiƙa, ga sunan duk mun, saboda Allah ya ce dan mai lissahi ne. To yanzu duk wannan ƙiƙoƙi da sauransu ina suke a hadisi?
Babu.
Ko a Qur'ani?
Babu.
Dama dan ku ƙididdige wannan ne.
Gaskiya ne.
To amma yau ga shi ma hadisin, sai dai in shi ma ka ce ya ma laihi yanzu baka aiki da shi, tun daga watanni guda huɗu babu su kwata-kwata a cikin me?
A cikin hadisi.
A cikin hadisi babu, kamar yadda babu wancan da kake cewa al-Muharram, Safar. Ka san shine dalilin kace Qur'ani bai isa aiki ba dan ba Safar ciki, ba Rabiul Awwal da sauransu. Ina fata an gane.
Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma mu yi gaba kaɗan. Wato abin da nake so a waiwayo kan shi shine gazawar Qur'ani da kake nema. Idan ya zama haka ne, to dole sai ka tattara Alqur'ani. Akwai wani tambihi muhimmi da zan yi maku ne.
Na'am.
Tambihin muhimmi shine, yanzu kaga ai dukkan tambayoyin nan 100, kwara ɗayan nan ita ce suke magana, suke cewa ai sai sun ga sunan watanni, Almuharram, Safar, Rabiul Awwal ko? To yanzu da muka sa wannan gudumai muka kwami kansu, na san su yadda kasan Yahudawa haka suke, za su daina magana ita wannan tambaya ta biyar, za su kuma su je neman wata.
Haka ne.
Ina fata an gane. To kakku yadda su yi maku wayo, da sun waro wannan magana suka nemo wata bayan wannan ta biyar din, ku ce a'a, yanzu cikin hadisi muke so a jawo inda aka yi wannan magana watannin nan guda huɗu.
Haka ne.
Nan za ku tsaya ku yi tsaye. Na san wasu ba su iya muƙabala ba daga cikin ku. Da sun ɗauko wata sai a ce a'a, ta biyar ce kuka ce bata ansu ba, amma 99 ai kun yi shiru kun yadda. Don haka yanzu dalilin mangarar da malam ya ne kuka bar ta biyar ɗin nan. To da haka yanzu sai ku sake dawo da su, ku ce a'a, abinda muke nema wurin ku su ne yanzu kun ce shi laihin Qur'ani abinda yasa bai kamata ya aiki da shi shi kadai ba, saboda babu su Almuharram da Safar. To gashi shi ma hadisin nan fa babu watannin nan guda huɗu kwata kwata. Duk hadisin duniya fa ban ma iyaka ba, ba suna da profesan zato ba?
Akwai.
Wanda ya profesa kan hadisi ya zaro musu hadisin nan mai wannan sunakin guda huɗu, babu.
Gaskiya ne, babu.
Rabiul Awwal, Rabiul Sani, Jumadal Ula, Jumadal Akhira, kwata kwata babu su sam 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 a cikin mi?
A cikin hadisi.
A cikin. To kuma ga ayan ma da za ku ja, inna iddatash shuhuri, sai da suka bata ayawa suka tsallake baki 12, baki 13. Bari in kilga muku baki 13 da suka tsallake. Farko zalika dinul Qayyim ce suka tsallake. To mu ɗauka yanzu akwai zal, ce man ɗaya.
Ɗaya.
To kun san ba mu kirgawa mu da jan alif saboda mun ce baki. Inda zaka hada da wannan jan alif din zai zama maka baki 14. To amma mu a ka'idar mu ta tsangaya, shi alif ja sai an zo wasali ake sa shi, shi yasa zaka ga an yi shi da ja. To shi yasa ku riƙe wannan, kan wani bayan an ƙirga ya ce a'a, ai baki 14 ne, akwai alif da babu, wannan alif ja ne. Dan haka in mun zo ba mu sa shi a harafi, sai mun zo wasali muke sa shi.
Gaskiya ne.
Kenan zal, ku ce man ɗaya.
Biyu, ɗaya.
Lam.
Biyu.
Kaulasan.
Uku.
Alif.
Hudu.
Lam.
Biyar.
Dal.
Shida.
Ya.
Bakwai.
Nu'ara.
Takwas.
Alif.
Tara.
Lam.
10.
Ƙaumai ruwa.
11.
Ya.
12.
Mi'ara.
13.
Baki 13 ne aka tsallake. Uban dabba bai gane ba, maji daɗi bai gane ba, shi ma wannan aunaka aunaka tilawai ta zube tun da har gasa ya ciwo, amma maula ta cinye mai. Kuma mutanen wurin ma kaf ba wanda ya gane, kawai suka yi kabbara suka ce yayi.
Shi yayi.
Saboda haka yanzu aikin da ke gaban ku shine yanzu in dai Qur'ani abin da yasa kuka ce bai isa ibada ba, sunan su Al-Muharram, Safar, watanni ne guda 12 ke babu, shi yasa Qur'ani bai isa ibada ba, to sai kun fasa aiki da shi kan shi Bukhari da Muslim da kuma sauran dukkan littattafan hadisi, dan ba su da waɗannan watannin guda huɗu, takwas kawai suka kawo. Ba su da Rabi'ul Awwal, ba su da Rabi'ul Sani, ba su da Jumadal Ula, ba su da Jumadal Akhira. Saboda haka kenan yanzu sai dai ku nemo wani littafi wanda ke da wannan sunan nakin guda 12 daidai, sai ku ci gaba da ibada ku da shi. Amma shi hadisi babu, Qur'ani ma bai muku ba, ya gaya muku lissahi ne.
Gaskiya ne.
Abin da ke gabanka shine ka gano wane ne na ɗaya. Allah ya gaya maka kuma daga aikin hajji shine cikon shekara.
Ƙwarai kuwa, ya jajin.
Dan an ce ala an ta'jura ni samaniya hijaj. Shi wanda zai yi kiyo, Annabi Musa aka ce kai kiyo zuwa shekara 8. To me hijaj ɗin nan? Shekaran an ambace ta ne daga alhajju aka samu sunan samaniya hijaj, wato aikin hajji takwas shine shekara 8. Kenan daga wannan watan da ake aikin hajji cikin shi, to shekara ta ƙare, wanda zai kama shine na ɗaya.
Ƙwarai kuwa.
Kawai abin da zaka gane kenan a lissahi. Daga nan sai ka ce watan ɗaya, watan biyu, watan uku, haka kilga 12. Dama lissahi Allah ce ka yi.
Gaskiya ne.
Ya danganta a yankin ku ya kuke ce masu. Don Laraba tun ka a kawo Qur'ani akwai sunan, shine yawma khalaqas samawati wal arda. Amma gashi hadisin kuma yayi felin ba guda hudun nan. In kuma akwai wani malamin hadisi a duniya, ya ɗaga mana littafin hadisi ya karanto wannan watannin guda huɗu, babu su. Don haka shi ma yanzu hadisin yayi felin kenan, ba a ibada da shi. Ai na gaya muku da kun takulo ne sannan za ku ji wani abun da kun sani ba da shiru kuka yi. A wannan tambaya ta biyar da gum kuka yi.
Gaskiya ne.
Tunda duk wanda ya ci 99 kwara ɗaya, ai kamata ya ku shiru.
Ƙwarai.
To ɗaya yanzu kun ja kuma an buɗo wani abun.